Malam, dan Allah ƙara wayar mana da kai, domin ga irin alherin da muke ji a wajen karatun maulidi, sai gashi waɗansu suna mana da'awar cewa wai maulidi ya saba wa shari'a, kuma mai yin sa ya koyi da Yahudawa.
Salamu alaikum. Ni dai koyaushe nakan ce da mutane, idan ka sami wata hujja da ka dogara da ita kan wani abu, to ka riƙe hujjarka ka tafi, in dai ka yarda hujja ce. Domin ita rayuwa ko fahimta, kowa da irin yanda Allah ya sa yake fahimtarsa a cikin al'amura. Mafi yawan mas'aloli na addini, mafi yawan suka zama khilafi, wato mas'ala ce ta khilafa, saɓani ne a cikinta. Kusan kafin ka samu wata mas'ala da aka yi ittifaki aka haɗa a kanta akwai wahala a musulunci. To haka idan mutum ya yi wata fahimta, ya tafi akan fahimtarsa, babu yadda za ka yi ka sauke shi. Idan kuma kai ma ka yi taka fahimtar kuma ta zama fahimta ce, kai ma ba zai sauke ka a kai ba. Saboda haka in ka san ka dalili, kai abinka ka tafi. To babu ran da wani abu za ka ce dole kowa sai ya yarda. Na sha jan hankalinmu akan cewa malamai suna nuna mana cewa kada ka zo ka ce duk abin da kake sai kowa ya goyi da bayanka. Kar ka ce duk abin da kake sai kowa ya yabe ka, wannan ba zai yiwu ba. Da an samu cewa an yi ca ana soke-soke, to wannan shine alamar wannan abin yana da kamala. Shine alamar yana da kamala. Domin muka kalli shugaban halitta gaba ɗaya, mun san shine afdalul khalqi alal idlaq, amma har yau har gobe a wajen waɗansu sahirin kazzab suke ɗauka. To ga ba inda zaka kenan tun da kaga wannan an ɗauke shi a irin wannan sigar. Don kace sai an samu saɓanin haka, to ka ɗauko mustahili. Ka gani, mukalliful ayyami duk da dibaiha wata ɗallibin fil ma'i jazwata narin. Duk wanda ya kallafa wa duniya saɓanin ɗabi'arta, to ya ce ka shiga cikin teku ne ka ɗebo masa garwashi, ba zai yiwu ba kuwa. To da haka ni abin da kawai zan iya faɗa dangane da wannan shine hadisin Mu'awiya radiyallahu anhu. Ya taɓa fitowa ya tadda sahabbai a wani guri sun taru sun yi da'ira suna maganganu. Sai ce musu, me ya zaunar da ku a nan? Sai suka ce, zama muka yi ne muna tattaunawa, muna muzakara na irin baiwar da Allah yi mana ta hanyar aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tsamo mu daga duhun kafirci da na jahilci da na sokana da kowane irin duhu ma ya saka mu akan haske guda ɗaya, shine hasken tauhidi. Sai ya ce, za ku rantse da Allah babu abin da ya zo da ku sai wannan? Sai suka ce sun rantse da Allah babu abin da ya zo da su sai wannan. Sai ce musu, ban sa ku ko rantse ba, sai dan nima wata rana muna zaune, Annabi alaihi salam ya fito sai ya gan mu. Sai ce, me yake zaune da ku a nan? Sai wace, ya Rasulullahi, mun tare ne muna tattauna irin baiwar da Allah yi mana ta aiko ka. Sai ce, za ku rantse da Allah babu abin da ya zo da ku sai wannan? Sai suka ce sun rantse da Allah babu abin da ya zaunar da su sai wannan. Sai Annabi alaihi salam ya ce, ban sa ku ko rantse dan ina shakku ko inkari ba, sai dan Jibril ya gaya min a yanzu Ubangiji na alfahari da ku a gurin mala'iku. Ashe kaga idan ka zo kana tattauna abin da ya faru na Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin aiko shi da Allah yi, muna tunatar da kanmu cewa yaya dangantakanmu da shi take, shin tana nan yanda aka tsara ko ko mun yi rauni don mu gyara? Wannan shine. Sannan kuma cikin wannan tarurruka da ake yi, a nan za a umarci mutane da hukuncin alheri, a nan za a kwaɓe su akan abin da yake ba shi da kyau, shine al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari. A nan kuma za a sami addu'a ila alkhairi, kiran mutane zuwa alkhairi. Abubuwan da aka ga mai alheri ne mutane ba su fahimce shi ba, za a fahimtar da su. Sannan a wajen irin wayannan tarurruka ake ƙoƙarin a sauke wa mutane farillar ta kansu wadda suka miƙe kafa suka ƙi. Wace farilla ce? Ita ce wadda Annabi alaihi salam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Amma fa kuma kowa ya watsar, zai fice je nemi abincinsa, zai komai. Idan muka dubi yanzu duk wata mace mai ɗanin ƙosai a duk faɗin garin nan, ka je ka tambaya, ba wacce ta tsori ɗanin ƙosai da ka sai da wacce ta koya mata.
In ka je ka ga mai jefa ɗan wake, sai da aka koya mata. In ka je bakin hanya ka duba masu taksi da masu haye da masu manyan motoci, kowa sai ya gaya maka gurin ubangidansa da ya koya masa wannan tukin. Yadda ka je ka ga teloli, sai da suka yarinta aka koya musu. Amma ku duba ku ga mutum nawa ne suke zuwa masallatan Juma'a ko sallah biyar shi sallah ba su je gurin wani ya koya musu ba. Duk an watsar da harkar addini. Fa irin wannan watan an zo ana irin wannan tarurrukan, a nan ake saukewa musulmi farallar da take kansu. Domin wani taron in aka zauna aka yi, wani in ya zo yi jawabinsa, abin da zaka koya a gurin zan zaka saka littafi ka je makaranta sai ka shekara 20 baka yi wannan karatun ba. To abin da ake samun wannan alherin, mutum ya zo ya ce ga baki ɗaya a soke shi ba za a yi ba, ai ya zo da wani abu da wanda zai jawo addinin tawaya. Sannan kuma a lokacin da duk ƙasashen duniya suna fito da raneku, a ce akwai wani Valentine Day, ranar masoya, akwai ranar iyaye, akwai ranar yara, akwai ranar ma'aikata, akwai ranar wane ne, duk a cusa mutane wannan da ranar mata. Ana ta yi ne don a buce mana hasken musulunci. Shi kuma wanda ya fi kowa a duniya, wanda shine samfur da zaka ɗaga a duniya, ba taɓa irinsa ba kuma ba za a sake yi ba, ya za a yi ba za ka fito da shi ba shi? In mun sake mun yi wannan, gaba ɗaya 'ya'yanmu sai su waye gari ba su san komai ba. Yanzu ba a raba ran akwai mamakin da na yi. Muka zo aka ce za a yi hijira, muka shiga talabijin muka yi jawabi, muka je rediyo muka yi jawabi, sai aka ce gwamnati ta ba da hutu. Yara na wanda suke tare da ni, na ɗauka duk sun fahimci ma me muke. Ana cewa hutu, wannan hutun kawai da aka yi, sai ina shigowa gida yara suke wai wani abu ne hijira, ashe gobe hutu. Nace ashe baya ba zani muke. Muna ta maganganu, ashe yaran nawa ba su gane ma yin wannan hutun, sai za suka gane menene. Suka tambaye me hijira, nace musu kunji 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 kunji, shi gina sai suka gane ta. To da irin wayannan ake ɗaga abubuwa su fito, duk abin da kafirai ke zo su cuce mu sai ai sai mu kau da shi da wayannan. Amma idan malami ya zo dinga yaƙi a kan ne ce shi bai yarda ai ba, bai yarda ka in bai ya ce bai imani ba, a hanyarsa da fahimtarsa ba daidai ba ne, sai ya bakin sa ya shiru. Wanda suke da hujja ba su ci kayan su. Saboda irin wannan alherin da ake samu. Sannan abin da ya fara samun mu, kamar yadda Abbas Mahmud al-Aqad a cikin Majmu'ul Kutub ɗinsa da ya haɗa yake ambato cewa farkon sharrin da aka fara wa al'ummar musulmi a duniya a wannan zamanin da Tura suka fara yi shine a jami'ar Chicago ta ƙasar Amerika. Ita wannan university ta Chicago ita ce babbar jami'ar da duk abin da za a musulmi a duniya nan ake shiryawa. Ita wannan jami'ar sun fara nazari akan ya za su karya al'ummar musulmi, ya za su ci karimin al'ummar musulmi. Yace sai suka ɗauko fitilar kwai, da aka ɗauko fitilar kwai aka saka mata lagwani, sai aka kyasa a shana aka sa, nan da nan wannan lagwanin sai ya zama toka. Aka sake murɗo shi, nan da nan ya fa ya zama toka. Aka sake murɗo shi, sai da lagwani ya ƙone. Sai aka sake sa sabon lagwani, sai aka cika ta da kananzir, sai aka kyasa, sai ta tsaya. To su a binciken da suka yi a laboratory na wannan, sai suka ce wannan fitilar kwan, wannan lagwanin shine zuciyar kowane musulmi na duniya. Wannan ashana da aka kasa aka sa shine imani a cikin zukatan musulmi na duniya gaba ɗaya. Wannan rashin kananzir din shine rashin danganta rayuwarsu da ta Annabi alaihi salam. Shi za ga wannan abin yake konewa. Da aka zuba kananzir din ta tsaya, ya ce wannan rayuwar Annabi alaihi salam muddar tana tare da musulmi, babu ran da imaninsa zai rauni. Saboda haka duk ƙoƙarin da za a yi a raba tsakanin musulmi da rayuwar Annabi alaihi salam shi ya kamata a yi. Za su rasa imani kuma za a mallake su, duk abin da aka dama a duniya za a musu. Ta irin wannan gurin ake cusa mutane su san Annabi alaihi salam, su san abubuwa nasa, wanda abin da zai jawo mana a ce an raba mu da shi ɗin nan, an ci karumin mu, to sai mai maganin sa da wannan. To don haka wannan shine abin da nake bawa mai wannan magana amsa ko wannan tambaya, a kwantar da hankali cewa ga abin da ya kamata ka dogara da shi sannan kai wayannan abubuwa. Sannan daga cikin malamai na farko na can sama akwai Shekul Islam Ibn Taymiyyah, yana cewa shi a ganinsa, a fahimtarsa, taro a yi maulidi ba wata hujja da masu ita suke da shi su ce an yi zamanin annabi ko zamanin tabi'una ko tabi'u tabi'ina. Sai ce amma kuma abin da ake ɗin nan, umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka, salati ga Annabi alaihi salam, yin alkaranta alqur'ani, ba da sadaka, ya ce to kuma ba kuma wanda ya soke wannan, ba wanda zai ce jama'a sun haɗu sun yi wannan ba za su samu lada gurin Allah ba. To kaga shi ya zama malami ko mai adalci. Amma wanda bai adalci ba gaba ɗaya sai ce duk abin da aka yi gabaki ɗaya gurin ba za a samu lada ba. To wannan ba abin da fahimta ce.
Fuska ce kuma kowa da irin tasa. Saboda haka iya abin da zan tsaya kenan. Allah sa muna cikin wanda suka abin muka samu alheri. Assalamu alaikum. Amin.